Koma baya mana aka ce. Bari mu tura to. Ku tura.
We are all invited.
Mu je, mu je kai.
Wanda yake idan muka lura
Menene yanzu kake muna haka?
Najeriya.
Wallahi bisa mutanen da sun haka su ƙyale mu da kai, su ƙyale kai da
Yanzu kai ku tsaya musu.
Saboda kai ba ɗan siyasa yake ba. Kai ka san mutuncin mutane, duk wanda suka zo nan sai sun sauka sun baka ga aikin ka. Haba.
Jihar Kebbi ce da mutanen jihar Kebbi ta hannun Sanata Atiku Bagudu. Abu na biyu, Allah ya ba mu minista wanda yake idan muka duba ga tsarin Najeriya, za ga kowane fanni, a kowane gehe, a kowace ma'aikata, babu inda Allah bai kaddari taimako da hannu na sanatan shari'a Abubakar Cika Malami SAN. Babu abin da za a yi a cikin Najeriya a yau ba tare da hannunsa ba. Muna ƙara godiya da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu waɗannan jajirtattun yan uwa da shugabanni masu jagoranci. An ba da misali gare shi saboda da yawa mutane suna lura da abin da ke tafiya, musamman ga ma'aikata wadda muke jagoranta, ma'ana ma'aikata ta kula da ilimi mai zurfi. Wannan ma'aikata, wato tun lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddari mai girma gwamna ya karɓi jagorancin wannan jiha, ya cewa babu wata hanya da za a gina al'umma sai an gina ta ta fannin ilimi. Wanda duk ka ba ilimi, to ka gina shi, ka gina gidansu. Wannan shi yasa mai girma gwamna tun lokacin da ya zo ya mai da hankali da ainihin sanya kuɗi domin ganin cewa 'yan jihar Kebbi sun samu ilimi, sannan kuma sun shiga duk inda
Alhaji Kabiru, Alhaji Kabiru, Alhaji Kabiru, Alhaji, Alhaji, salamu alaikum.
Matakin farko, idan kuka lura, za ku ga cewa
Aiki na nake ganin su ne ce. To ya za a yi ni mai gida tun da ni da shaida ka nake aiki na nake gani shi.
Ɗaƙƙallan ɗalibi 32,602.